يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
Ba shi ruwa sai ya wato yi istinja'i, wato tsarkin ruwa kenan. To na farko abinda za mu ka duba a wannan hadisin shine, kamar yadda muka sani cewa Anas shine mai hidima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ya halatta ka samu wanda zai dinga yi maka hidima a gida, ya halatta ka samu wanda zai dinga wanke maka mota, yana goge maka takalmi, yana goge ma kaya, yana ma wanki, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da wato mai hidima. Amma sai dai ka yi ƙoƙari kada ka bar wato wannan hidiman da za a yi maka ya jawo maka abin da ake ce ma girman kai, saboda duk in ya zama komai sai amma, to sababi ne daga cikin manya-manyan asbab da yake sa mutum ya zama mai girman kai. A maka polish ɗin takalmi, a wanke ma hula, a wanke ma riga a goge, a yi maka girki. Ana samun irin wa'innan aiko bai wanki, bai polish, baya wanke riga, baya guga, a wanke mai mota, wani ma a tuka shi, sannan kuma a mai girki, shi ko girki baya yi, kwano ma sai an wanke, wani ma sai an sa mai kayan sannan a fesa mishi turare. Da ana samu ai, sai dai mu gyara. To in ya zama kai komai sai an maka, to yanzu zaka samu kanka a cikin masu girman kai. Ayoyi ka Qur'ani sun fi shurin masaki da suke faɗin cewa mai girman kai ɗan ina ne? Alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirina. Ashe mai girman kai yana da wani sakamako da ya wuce ta jahannama? Ai ba shi da wani sakamako da ya wuce ta jahannama. Za su ce in kana da daidai da ƙwayar zara girman kai tattare da kai, ba za ka shiga aljanna ba. Haka manzo sallallahu alaihi ya faɗa. Su kaga ashe cuta ce mai muni ko? To shi yasa manzo sallallahu a wani hadisi ake ana ba da labari, manzo sallallahu ce kana fi mihnati ahli, manzo sallallahu ya kasance yakan taya iyalan shi aiki. Kawai in ka tashi da safe sai ka ɗibo kwanuka gaba ɗaya ka tara su, ka ɗibo ubo duka wanki. A'a, to ya na ga kuna dariya, hakan ai ba laifi ko? Manzo Allah sallallahu yana yi, ba yanzu koyi muke da Annabi Muhammad ba. Kawai ka tara kwanuka ka wanke. Kawai hajiya na bacci sai ka ɗibo kayan yara gaba ɗayansu ka zuba omo, kawai a ganka kana ta wanki, ka wanke tsaf, ka share gida. Eh, za ta ji daɗi, ga kuma lada ka samu. Sannan kuma zaka wannan zai ƙara sauke wani abu a kanka, ka gane cewa kai ba komai ba ne, kuma kai ba kowa ba ne, kuma dama kai ba kowa ba ne, kuma ba kowa ba ne. Amma za ka fahimci haka ranar da kuka haɗu da mala'ikan mutuwa, ita ma za ta yaba ma. To ka gani ko? Eh, ba za mu iya yi ba? A'a, za a iya yi mana. Za ka ce ba za a iya yi ba. Eh. Ok, su ba ta yanzu za su zama masu girman kai. Eh, to shi ke da sai a zama in aka ɗan yau sai a ɗan bari sai bayan kwana 3 sai a ƙara yi, ba shi ke nan ba? Eh, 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 yawwa. Eh, me yasa bai zubawa? Eh, to ka san bari ka ji babban matsalar da muke samu. Jarabawan da Allah ya mana musamman mu Afirka nan shine yawancin mu abu ɗayan biyu yake faruwa. Ko ka samu cewa mu babu abin da muke sai neman kuɗi, amma iyalanmu kullum suna kan hanyar karatu, suna karatu. To idan aka zo zaman da za a yi su ne za ka ga wani zama ne da za a yi wai shi sunan shi koko da giya. In ka haɗa koko da giya ya za a yi? Ka gane? Ko kuma ka ga yanzu gashi munan duk mun zo wajen karatu, duk ga munan da yawan mu haka, amma babu mace ko ɗaya, babu wanda ya zo da matar shi. Kai gashi ka ja ce kaza sunna Annabi Muhammad ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne. Yanzu kana zuwa gida farkon abin da zaka ce shine a kawo ma abinci. Da an kawo ma abinci ka ci sai bacci, gobe da safe sai kasuwa. Duk karatun da ka ɗauka kai yana kanka, amma ita bata san me akai ba. To shi ma dai aka koma zaman da za a yi sunan shi koko da giya. To shi yasa kake ganin ana samun matsala. Amma yanzu idan ta san cewa kai fa kana yin wannan aikin ne saboda Allah, kana kuma yin wannan ayyukan ne don koyi da Annabi Muhammad, ya za a yi ta girman kai? Ba zai yiwu ba. Kuma yanzu ya kusa, ai babu yadda za a tare naka. Yanzu za ta gano cewa eh wannan fa kullun yana ƙara samun kusanci da Allah ne madaukakin sarki. To amma ina muna ta karatu mun bar su a gida suna ta kallon Arewa 24. Wa alaikum salam.
Mafi yawancin matan sun fi mazan ma ilimi.
Idan suka samu wannan damar, kullum yan hutu ne, sai su ce to ai kai kana da girma, kai annabi ba haka yi ba, kai ba ka yi.
Eh. Eh. To ai duk da haka dai matsalar ne da na faɗa ita ce wannan. Da a ce da mai kara da shi mijin da matan duk suna zuwa makaranta, to shikenan zaka ga an samu wajihu shaba a tsakaninsu, an samu wato compatibility. Amma kai kayi can, ita tayi nan, shikenan. Shi yasa ai kake ganin ake samun matsala da yawa. Kuma shi yasa zaka ga mu muna ta cewa yan boko kaza, turawa kaza, turawa kaza, sun mana wayo ne. Shi kullum yana ƙoƙari ne ya ga cewa sun samu fuskar tarayya da shi da matar shi. Idan kuka samu fuskar tarayya da kai da matarka, za ku zauna ku yi awa 3 kuna fira ba ku gaji ba. Amma yanzu kai ka je gida, tana baka labarin wani abu da kai baka ba da alaka da shi, kuma in baka saurara ba ka bata mata rai, ko ba haka ba ne? Kaga ai dole a samu matsala ai. Kana komawa gida sai ta fara baka labari, wallahi ɗazu wata mota itace haka, wani garin haka aka je aka samu matsala. Wai mijin ya dawo ana bin shi bashi, ya gama samun matsaloli, wai kuma ya koma gida, maimakon ta dan bashi labari mai wai ta fara bashi labarin wai mota itace wai ta zo za ta juya ta fada kwata, aka yi ta rigima, mai gidan ya ce sai an biya shi, ya ce da mai mota itacen da itacen da ke cikin mota da ita kanta mata duk ya haɗa su, duk ya zage su. Kaga ya samu matsala kenan. Yawwa. To amma kawai ana komawa gida yanzu sai ta ce kai, wato labarin Anas dan Malik ɗin nan ya motsa mun zuciya, yanzu ya za a yi? Ni na ganin bari in baka shawara, ya kamata idan Allah subhanahu wataala ya sa mun haifi yaro mu sa mishi Anas, ba don komai ba ne. Da Allah ba za ka saurare ta ba, saboda ai kai ma ka saurara ka ji wane ne shi, kai kun samu waje hushe ba kenan. Za ka je waje sai ka ɗauka matanka sai ku tafi, sai ku je ku ga abin da za ku gani. Ku yi, za ka tafi Abuja, za ka je an so wata takarda, sai ka ɗauka matanka ku tafi har Abuja, a je an so takarda a dawo, duk abin da kuka gani a hanya sai ku zo ku yi wata 3 kuna labari a kan shi, ba za a samu matsala ba. Amma kai kullum ita daban kai daban, sai in ka dawo gida ne sannan za ku haɗu. Ta yaya za a yi a samu compatibility? Ai ba zai yiwu ba ai. Saboda haka idan za a yi ƙoƙari a gyara sai a gyara.
Malam, sai su sauke ta nan su sa matan su ji su ma.
Na'am?
Su sauke ta Facebook ɗin sai su sa matan su ma su saurara. San karuwa ne.
To, a dai dinga zuwa ma da mata makaranta, shikenan kaga an samu sauƙi kenan. Wa alaikum salam.
Za ka iya tafiya da matarka kenan ku je yawo da ita wani shaƙatawa ke.
Na'am?
Za ku iya tafiya da matarka kun je yawo na shaƙatawa kenan.
Eh, za ka iya tafiya da matarka ku je yawo na shaƙatawa. Ka fahimta ai. Amma dai a cikin wato a cikin hijabi, yanda ba za a samu tabarruj ba. Idan kuka yi haka to shine zaka kun samu waje hushaba. Shi yasa maza a sallan an zo ana ta tseren doki sai ɗauka matar shi suka tafi. Matan maza a sallan saboda yana da tsawo kuma yana da faɗi, sai ya tsaya, sai ta tsaya a bayan shi tana leƙowa ta kafaɗin shi. Aisha kenan radiyallahu anha. Idan ta kalla ta kalla ta kalla, sai maza sai ya juyo sai ya kalle ta, sai ya ce yaya kin gaji ko kina so ki ƙara kallo? Sai ta ce ina so in ƙara kallo. Sai maza sai ya juya sai ta ci gaba da kallo. Ta kalla ta kalla, da tana ba da labari ta ce tuntuni ta gaji da kallon ma abin, amma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama gashi wai ya shantake shine yanzu gaba ɗaya ya bata lokacin shi, ita kuma gashi ta makale a kafaɗar shi, shi ita wannan kawai shi yake mata daɗi. Ba shi kenan ba. To amma yawanci matsalolin da muke samu da matanmu shine ba sa ji a ransu cewa suna da matsayi a wajenka. Ba su da wani matsayi, kai kawai yanzu nan ka je gida ka tarar ba a girki ba ranar, to gaba ɗaya kawai kowa ya samu matsala. Kai kawai shine matsalarka, ba wani abu da kake yi mata na ta gane cewa ita tana da muhimmanci, tana da kaza, tana da kaza. Maza su sanan ba haka yake ba.
Malam, mu a nan aka yi haka sai a ce mijinta ce yi.
To wannan kagan aka ce maka mijin hajiya ba a maka adalci ba, ka fahimta ai. Ba ta baka ya maka adalci ba. Wai ba Kano ya ga Balarabe da matar shi, ya ce ba a yi maka adalci ba. Ya je aikin haji ne, ya ga gashi ya riko ɗan shi a hannu, ya riƙe mata jaka da ɗayan hannun, sannan ya riƙe mata lema suna tafiya. Bakanan nan ya kalle shi ya ci ya tsace, kai wannan lalacewa ha'ina, ka riƙe mata yaro, ka riƙe mata jaka, kuma ka riƙe mata abin nan. Saboda shi ya ga ai ina, ai ba mu ba ma haka ai. Ka bata ta goyo yaronta sannan ta riƙo jakanta, kuma kuna tafiya kana cewa ba za ki sauri ba, ba za ki sauri ba, ko ba ga muke yi ba. To Allah ya yafe mana. To kaga haka duk bai daidai ba. Amma dai alal akal dai wato ya halatta ka samu wanda zai yi maka hidima.
Kuma wannan yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam ne kamar mu, amma fa shine fiyayyen halitta. A cikin sammai bakwai da kasai bakwai babu kamar shi. Shi yasa ya ce innama ana basharun mithlukum, amma yana da bambanci da mu. Yuha ilayya. Kaji, manzon sallallahu mutum ne kamar kowa, amma yana da bambanci da ni da kai da kowa. Ya fi duk wani mala'ika da duk wani mutum da duk wata halitta da Allah ya taɓa yi a ban ƙasa. Shine fiyayyen halitta. Sannan shi ana yi mishi wahayi. Dalilin da yasa ya zama bashar, saboda shi ma yana kiran, wato yana ansa kira na ɗabi'a. Maza su sana yakan zaga bayi. Dalilin da yasa na kawo wannan saboda yana da alaka da tauhidi. Allah subhanahu wata'ala da yana yi ma wato Kiristawa gori akan bautata ma Isa da suke yi, sai ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qabli siddiqa, illa rasulun qad khalat min qabli rusul ne, mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqa.
يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.